Wari akan sha'anin addini a Profesa Sambo Wali Junaidu shi ne ya rattaba takardar hannu. Takardar ta kira ga duka al'ummar musulmai da su soma duban wata daga yau Asabar a 26 ga watan Yuli shekara ta 2014, domin kuwa ita ce ranar 29 ga watan Ramadan na wannan shekara. To haka ake buƙatar al'ummar musulmai da su soma duban wata na Shawwal na wannan shekara a wannan rana. Kuma sanarwar ta kuma yi kira ga dukkan musulmai da Allah ya kaddara suka ga wannan watan da su ba da rahoton ganinsa ga duk wani uban ƙasa ko kuma hakimi mafi kusa da su, ta yadda za a sami isar da wannan saƙon zuwa ga mai martaba Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku a Sokoto. Haka ma sanarwar ta taya al'ummar musulmai murna na wataƙila kawo ƙarshen azumin watan Ramadan, da kuma ta yi addu'ar Allah ya karɓi ibadodinmu da kuma ya taimako ga duka al'amuran mu baki ɗaya. Taƙaice abinda sanarwar da aka fitar ta fara mai martaba Sarkin Musulmi ta fitar take bayani kenan a halin yanzu.
Amma Murtala, kafin takardar nan ta fito an samu, kamar ina jin a su jaridun Najeriya an ba da wasu labarai masu rudarwa dangane da ganin watan nan, ko?
Lalle ni ma na sami ganin ɗaya daga cikin waɗannan labarin, duk da yake ni ban ga wata sanarwa da aka bayar, amma ni na gan shi a kafafen yaɗa labarai na tafi da gidanka irin Facebook da sauran wasu abubuwa mutane na bugawa. To amma ni dai ba ni da tabbacin shi, kuma lalle na ga wannan sanarwar wadda tana ko kuma ta zo ta so ta ɗan sha bamban. To amma mu dai abin da za mu yi dogaro da shi shine wannan sanarwa da mai alfarma Sarkin Musulmi ya bayar, bisa zahirin cewa ko a watan azumin ko azumin da muka yi ma wannan kusan yau ne ranar 29 ga wata. To kuma bisa al'ada, ba ma a addinance, mun san cewa 29 ga wata ne ranar farko ta soma duban wani wata.
To wakilin mu a Sokoto kenan, Murtala Faruk Sanyinna, da sanarwa da fadar mai martaba Sarkin Musulmi ta bayar cewa daga yau.